Huɗubar mu tana magana akan riba da cututtuka da illoli da riba take samarwa a cikin al'umma. Wato kamar yadda yau mutane suka mai da ita ba komai ba, kuma wasu ma suna ganin kamar wayewa da su ci wannan ribar, su yi mu'amala da ita yadda suka ga dama. Kuma tana da ƙofofi iri daban-daban, wata daga cikin kasuwa ake samunta, wasu daga cikin basussuka ake samu, wasu ma daga manoma, wasu daga aron buhu da wake ko na masara ko na dawa, duk ake ta samun irin waɗannan illoli. Wani zai baka wani abu ya ce ka biya shi da buhu kaza, wanda ba a tambayar musulunci, kawai haka ake aiki, in dai kawai ka hanga za ka samu, to kawai sai ka ce a yi, wanda baka sani ba Allah zai wargaza ka, kuma zai tozarta ka a nan gaba, kuma zai haramta maka jin daɗi, zai saka maka ƙasƙanci, zai rusa tattalin arzikinka, zai hana ka samun jin daɗi a rayuwa. Duk da ku ga kuɗin tattare da kai, amma Allah sai ya sa maka ƙunci, sai ya ɗebe maka albarka, sai ya maka abubuwa marasa daɗi. Kamar yadda yanzu ake cinikin naira da naira, ana cinikin masara da masara, ana cinikin shinkafa da shinkafa, wanda duk waɗannan jinsosi ne waɗanda ba a yarda a samu tafadul ba a cikinsu, da dai sauran ire-iren abubuwan da mutane suke yi waɗanda ba su da kyau. Mun ambaci wasu guda 10 a wancan satin, sai wayoyi suka yi ta damun mu cewa ai an ce guda 30 ne, why not ba za mu kawo su ba? Sai to shi kenan, a saurare mu, huɗu ba mai zuwa za mu karkato abubuwan da muka samu muka ɗauko, duk da cewa tana da abubuwa har guda 70, amma dai 30 ɗin da muka ambata, yanzu za mu ambaci wasu abubuwa da suke kai wajen kusan 40 a cikin wannan abin nan ɗin. Kuma duk waɗannan abubuwa da aka taso su daga tsakanin a ƙarƙashin abin da riba take haifarwa, kusan duk 39 sun tabbata a cikin wannan al'umma. Duk waɗannan abubuwan ba abin da babu su, kowanne ka bi shi ɗaya bayan ɗaya za ka ga yadda al'umma take fama da wannan wahalhalu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga wajensa daga sharrin rayukanmu, daga kuma munanan ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi, to babu wanda zai batar da shi, wanda ko Allah ya batar da shi, to ba shi da mai shiryarwa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Wa muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ya ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa gare shi. Ya ce, ya ku mutanen duniya, ku ji tsoron Allah Ubangijinku wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, sannan ya halitta ma wannan rai ɗin mata, sannan ya fitar daga wannan rai ɗin da matar, wato mazaje da yawa da kuma mata da yawa. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙonsa buƙatunku, kuma ku ji tsoron yanke zumuncin da ke tsakaninku. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance a kanku mai sauraro da abubuwan da kuke aikatawa. Yace, ya ku masu imani, ku tsare dokokin Allah kuma ku faɗi magana wacce take tabbatacciya. Allah zai kyautata ayyukanku kuma zai gafarta muku zunubanku. Wanda duk yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, to babu shakka wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Bayan haka ku sani lalle mafi gaskiyar zance shine littafin Allah. Mafificiyar shiriya ita ce shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mafi sharrin al'amura kuma su ne ƙagaggun abubuwa a cikin addini. Dukkan ƙagaggun abubuwa a cikin addini bid'a ce, kuma dukkan bid'a ɓata ce. Matsayin musulunci, ya ku bayin Allah, akan riba. Riba dai a yaren Larabci shine ka nemi ƙari akan wani abu na kuɗi ko na wani abu da ake amfani da shi, kuma ya kasance wannan ƙari ɗin a cikin wani abu ne, wanda kuma abun shi ma wanda zai ƙalubalanci abin da ka bayar, ko bisa dirhami ka bayar, ko kuma ya kasance a baka dirhami guda biyu. Misali, ka ba da naira, a baka naira guda biyu, saboda taka sabuwa ce ko kuma don tasa tsohuwa ce. Wannan riba ce ƙarara, kamar yadda ya zo a istilahin shari'a, ya ce yana nufin wannan ƙari wato a wajen daraja, wato ɗaya a ɗora ɗaya akan ɗaya, A fifita ɗaya akan daraja, kuma jinsin wannan abun guda ɗaya ne, ba wai wani nau'i ne na daban ba. Da haka aka shar'anta ya kasance wannan abun daga jinsi guda ɗaya. Naira da naira ɗaya ce, naira 100 ko 200 ko naira 50 duka sunansu naira, kuma jinsin kuɗin ɗaya ne. Ba a sayan tsohuwa da sabuwa, a wato a sai tsohuwa da sabuwa. Misali, ka ba da tsohuwar naira 10 a baka sabuwa naira 12 ko 13 ko wani abu mai kama da haka. Wannan riba ce ƙarara, kuma Allah ya la'anci waɗanda suke aikata irin wannan aikin. Ko kuma ka ba da kwanon masara guda ɗaya sannan a baka kwano ɗaya da rabi. Duk jinsin masara da fara da doguwa da gajeriya da ja ba a fifiko a tsakaninsu. Haka dibino shi ma ba yi da bambanci. Haka dukkan waɗannan nau'o'i in dai jinsin abu ɗaya ne, to ba fifiko a tsakaninsu. Don haka ɗaya yana zaluntar ɗaya ne akan wannan tsari idan an ɗora ma wani wani abu ɗaya, sawa'un da gaggawa ne ko kuma da jinkiri. Saboda haka musulunci ya haramta wannan al'amari, ya haramta irin wannan tsari, ya kuma haramta, haramcin bai taƙaita akan al'ummar musulmi kaɗai ba, ya haramta shi akan al'ummar Yahudawa. Qur'ani yana cewa saboda zalunci na daga Yahudu muka haramta musu tsarkakan abubuwa wanda da mun halartar da su, don tsarewarsu ga hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawa, don kuma cin riba da suke yi a cikin dukiyoyi waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta su ya kuma hana, da kuma cin dukiyar mutane da suke yi ta hanyar barna. Sannan Allah ya ce mun yi tanadi na azaba ga waɗanda suka kafirce, azaba wacce take mai raɗaɗi. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta riba, ya yi yabo da kirari da jinjina ga waɗanda suke fitar da zakka a cikin haƙƙin dukiyarsu kuma suke neman ta ta hanyar haram. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa duk abin da kuka bayar na daga riba, to ba zai fitar da riba ba a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da kuka bayar don ku ci riba a cikin dukiyar mutane, Allah ya ce ba zan sanya masa riba ba. Abin da kuka bayar na daga zakka don tsarkake dukiyarku kuna nufin zatin Allah, wannan shi kuma zan rubanya shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda girman cutaswa da girman zunubin riba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta ta har zuwa ranar tashin alkiyama, kuma ya yi alkawarin yin azaba akan duk wanda yake cin riba. Kuma ayoyi da yawa sun bayyana haka a cikin Alkur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi yana cewa waɗanda suke cin riba ba za su tashi ba daga cikin kabarurrukan su ranar tashin alkiyama, wanda kuma dole sai sun tashi, sai dai cikin tashi na wadda aljani ya buge da shafa. Waɗannan Allah ya ce sun ce da saye da sayarwa duk misalin riba ne, don haka Allah ya halatta saye da sayarwa kuma ya haramta riba. Wanda duk wa'azi ya je masa daga ubangijinsa sai ya hannu ya bari, to abin da ya samu na dukiyarsa tasa ce, in ji Allah, al'amarinsa yana wajen Allah. Amma duk wanda ya ji labari kuma ya sake komawa, Allah ya ce waɗannan su ne ‘yan wutar jahannama kuma za su dawwama a cikinta har abada. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake faɗi yana cewa na shafe albarkar dukiyar riba, sannan kuma ina sanya albarka a cikin dukiyar da aka nema kuma aka yi mata sadaka ta hanyar Allah. Allah baya son dukkan wani mutum mai yawan kafirci mai zunubi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ku bar abin da ya rage na rayuwarku daga riba. Daga yau kenan ya kamata a ce ka bari idan da kana yi, in dai kuna da imani, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ba ku aikata barin ba kuka ci gaba da yi, ina sanar da ku, in ji Ubangiji, akwai yaƙi tsakanina da ku, sannan akwai yaƙi kuma tsakaninku da manzon Allah, in dai ba ku tuba kun bari ba. Amma idan kun tuba kun bari, to kayan dukiyarku ko jarin ku naku ne, ba zan zalunce ku ba ta hanyar barar da wannan abun, kuma ba za ku zalunce ni ba ta hanyar ci gaba da cin riba. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi yana cewa ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, waɗanne irin abubuwa ne? Manzon Allah ya ce akwai shirka da Allah, akwai yin sihiri da tsafi, akwai kuma kashe rayuka wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta sai da haƙƙi, sannan kuma akwai cin riba. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya la'anci mai cin riba, kuma ya la'anci wanda aka ciyar da shi riba, kuma ya la'anci wanda ya rubuta riba. Ya ku bayan Allah, waɗannan haramci duka sun zo ne saboda wasu cutarwa da riba take da su.
Cuta ta farko shine wallahi riba tana cutar da ɗabi'ar ɗan adam, hannan kuma tana ɓata ran ɗan adam, ya zamanto ba ta da tausayi kuma ga cusa damuwa a ciki. Saboda haka ba za ka taɓa samun mutumin da yake cin riba yana ta'ammuli da riba ba, sannan ka same shi da tausayin al'umma, ba za ka same shi da wannan ba, saboda ɗabi'ar sun canza, ɗabi'a ce ta kawai da ya rayu. Kuma sannan za ka same shi mai tsananin rowa, kuma za ka same shi mutum ne wanda ƙirjinsa kullum yana cike da ƙunci, sannan zuciyarsa tana ɓuɓɓugar da fushi akan al'umma, baya son sauƙi ga al'umma. Sannan kuma za ka same shi mai bauta ma kuɗi ne, shi ba wanda yake bauta ma sai naira, ko kuma sai kuɗin da yake so kawai su yake bauta ma. Zai iya saba ma Allah akan wannan kuɗin, zai iya saba wa maƙwabtaka akan wannan, zai iya saba ma dukkan wasu al'amura saboda wannan kuɗi ɗin, domin ya zama bawa ne na kuɗi. Abu na biyu, riba tana da cutaswa wadda take shafan al'umma a ɗungurungum ɗinta, domin ai wanda yake ta'ammuli da riba ba za ka same shi kuma yana da buƙatar taimaka ma al'umma don ta fita daga sauƙin da take, wato wahalar da take ciki ba, ba zai taimaka a irin wannan ba. Sannan ko baya taimakon al'umma dan Allah, sai dai ya za a yi kawai ya ci ribar akan mutum, ko bashi ka zo sai ya nemi yadda za a yi ya rayu a kanka, amma ba dai ya taimake ka ba. Abu na uku shine riba tana da cutaswa dangane da tattalin arzikin mutane, domin ita riba abin da yake ta'alliki da ita, yake rataye da ita, yana rataye ne da ɓangarori da suke riƙe da rayuwar mutane. Don haka a koda yaushe aka zuba riba, to tattalin arzikin mutane ƙasa yake yi. Saboda haka dukkan yadda ake baka bashi da ruwa, to ana ƙara karya tattalin arzikinka ne, yana komawa baya, domin abin da aka ɗora maka, kasuwancin da kake ba zai iya samar abin da aka ɗora maka ba, ballantana ka ci gaba. Don haka kullum a baya kake yi cikin waɗannan abubuwa. Da haka idan al'umma ta rungumi wannan, to tattalin arzikinta ne zai zamanto ya karye. Abu na huɗu, riba tana sunkuyar da tunanin ɗan adam, a matsayin ɗan adam ya koma tunani irin na dabbanci, baya za a yi kawai ya rayu akan mutane, kamar yadda dabbobi a daji waɗanda suka fi ƙarfi su ne suke rayuwa akan sauran dabbobin da ba su da ƙarfi. So haka waɗanda suke da jari a duniya suna cin riba, to su ne masu ƙarfi kuma su suke rayuwa akan marasa ƙarfi, sai su cinye waccan ƙasar, su karya waccan ƙasar, su lalata tattalin waccan ƙasar. Haka kullum ake yi, suna ta ƙaddamar da abubuwa iri daban-daban ta hanyar bautar da 'yan ƙasa da suka shiga ƙarƙashin irin wannan tsari ɗin. Abu na biyar shi ne yana wofantar da tunanin ɗan adam, kuma yana samar da zaman banza, domin dukkan mutumin da yake cin riba, to za ka same shi malalaci ne, baya iya aiki, sai dai a je a yi aikin a tattara kuɗi a kawo masa, shi yana zaune. Saboda haka kullum lalaci yake ƙara ma shi karan kansa mai cin riban, kuma ya la'antu a wajen Ubangiji. Sannan shi kuma wanda aka ɗora ma riban shi ke da wahala, kuma ya la'antu a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abu na shida shine tana fuskantar da tattalin arzikin mutane ya sunkuya, ya zamanto baya iya motsin da ake da buƙata. Kuma sannan a ƙarƙashin haka waɗanda suke cin ribar suna da tasrifi na almubazzaranci da israfi da ƙetare iyaka a cikin al'amarin rayuwarsu, saboda ba su suke nema ba, nemo musu ake yi, kuma suke rayuwa a ƙarƙashin mutane. Abu na bakwai shine za ka samu mafi ƙarfin al'amarin mutane, idan ƙasa ta karɓi wannan al'amarin, za ga mafi ƙarfin mutane sun daina ayyuka, sana'o'i za su kakkarye, maganar noma, maganar sauran wasu al'amura, kowa zai koma ta yadda yaya za a yi ya ci riba, ya za a yi ya samu kuɗi a hannun wasu mutane a banza, amma ayyuka na sana'antu duk za su kakkarye su zamanto babu su. Abu na takwas shine yana sa dukiyar musulmi ta tattara ta koma hannun waɗanda suke maƙiyansu. Da haka idan kana ta'ammuli da wadda ba musulmi ba yana cin riba a kanka, to da ƙarshe dukiyarka ne take tattarewa ta koma wajensa, sannan za ka dawo bawa a ƙarƙashinsa. Wannan ku shine mafi hatsarin da al'umma yanzu take fuskanta a wannan rayuwa, ko kuma abin da yake samun al'ummar musulmai a yanzu, domin arzikinsu yana komawa inda ba musulmai ba, saboda suna cin riba, suna da ta'ammuli da riba. Abu na tara shine riba dai wata ɗabi'a ce ko wani aiki ne daga cikin ɗabi'a ko kuma daga cikin ayyuka irin na Yahudu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi halin Yahudu, yana cewa halinsu shine karɓar riba, alhali kuma mun hana su, halinsu kuma shine su cinye dukiyar mutane ta hanyar barna. Ubangiji ya ce mun yi tanadi ga kafirai azaba wacce take mai raɗaɗi daga cikinsu. Abu na 10 shine riba Yana daga cikin ɗabi'u ne na ɗabi'un jahiliya. Da haka duk wanda yake ta'ammuli da riba, wato yana da sifa irin ta siffar jahilan Larabawa ko kuma jahiliya kafin zuwan musulunci. Abu na 11 shine mai cin riba Allah Tabaraka wa ta'ala zai tada shi a ranar tashin alkiyama kamar mahaukaci, wato wanda bai da galihu, bai iya miƙewa, bai iya tashi, sai dai ta buguwa a guri ɗaya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa waɗanda suke cin riba ba sa tashi daga cikin kaburburansu illa dai kamar tashin waɗanda wato aljani ya buge, wato daga shafa, saboda sun ce ai saye da sayarwa ma misalin riba ne. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na halatta saye da sayarwa amma na haramta riba. Wanda duk wa'azi ya zo masa ya bari daga wajen ubangijinsa ya hannu daga wannan, to babu shakka abin da ya aikata mun yafe, sannan dukiyarsa kuma tasa ce, sannan al'amarinsa yana ga Allah. Amma wanda ya ci gaba da aikatawa, to waɗannan su ne ‘yan wuta in ji Allah, kuma za su dawwama a cikin wutar. Allah ya sake faɗi a wata ayar yana cewa na shafe wato na shafe albarkar riba, sannan kuma na sanya riba ko kuma na sanya albarka a cikin dukiyar da aka nema ta hanyar daidai kuma aka yi mata sadaka. Allah baya son dukkan wani kafiri mai yawan kafirci kuma mai yawan wato aikata aikin zunubi. Abu na 12 shine Allah Tabaraka wa ta'ala yana shafe dukiyar riba kuma yana rasar da ita, kamar yadda ya ambata a cikin Alkur'ani ya ce ina shafe riba ina kuma wato ba da riba mai albarka. Allah ya ce ba na son dukkan kafiri mai yawan zunubi. Sannan abu na 13, mu'amala da riba wato yana afkar da mutum cikin yaƙi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda kuma babu wanda zai iya yaƙi da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku bar abin da ya saura na daga riba. Idan ba ku aikata wannan ba, to babu shakka ku sani akwai yaƙi tsakaninmu da ku. Abu na 14 shine cin riba yana nuni akan raunin imanin ɗan adam, yana kuma nuni akan raunin tsoron Allah ɗan adam, ko ma a ce dukkan su babu ko ɗaya daga ciki, wato shine wato rashin samun rabo a ranar tashin alkiyama, wanda kuma wannan shine abin da yake nuna babbar asara da za ta samu ɗan adam a wannan rayuwa bayan ya tara dukiyar ta riba kuma ya koma lahira, sannan kuma ya kasa shiga gidan aljanna, wato ya shige cikin gidan wuta. Abu na 15 shine cin riba yana afkar da mai yinsa cikin la'anar Ubangiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya la'anci masu cin riba kuma ya la'anci waɗanda wato suke karɓar ribar, ya la'anci waɗanda suke badawa, kuma ya la'anci masu rubutu waɗanda suka yi rubutu, ya la'anci waɗanda suka yi shaida akan cin riba. Wannan duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'anci waɗannan ɓangarori. Abu na 16 shi ne cin riba yana kawo azaba a cikin kabarin ɗan adam, wato Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗora yi wa mutum azaba a cikin kabarinsa. Abu na 17 shine cin riba yana daga cikin manya-manyan abubuwa da suke halakar da al'umma. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku nisanci abubuwa guda bakwai, daga ciki sai ya ambaci cin riba waɗanda suke halakar da ɗan adam. Abu na 18 shine cin riba yana sabbaba saukar azaba da kuma dirkakar da al'umma da halakar da ita, ko kuma girgizar ƙasa ko wasu abubuwa na fitintunu daban-daban, kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan zina ta bayyana a cikin al'umma, sannan riba ta bayyana a cikin al'umma, a cikin wani gari ko a cikin wata ƙasa, to waɗannan mutane sun jefa kansu ne cikin azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na 19, riba tana da ƙofofi har guda 73. Mafi sauƙi daga cikinsu, dukkan waɗannan ƙofofi ƙofofi ne na sharri, amma mafi sauƙi daga cikinsu shine ɗan adam ya auri wato mahaifiyar shi. Abu na 21, abu na 20, lalle riba sabon Allah ne tabaraka wa ta'ala. Dan haka al'umma ta nisanci saba ma Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suke saba mun su saba al'amarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama su ji tsoron kada fitina ta same su ko kuma wata azaba wacce take mai raɗaɗi. Ubangiji yana cewa wanda duk ya saba min, ya saba wa manzon Allah, yayi ta'adda, ya ƙetare dokoki, to ina da wutar jahannama kuma zan shigar da shi har abada, kuma yana da azaba wacce take mai kaskanci a cikin wannan wuta din. Abu na 21 shine cin riba Allah ya yi alkawari zai sa wuta a cikinsa. Duk wanda ya amfani da ita, Allah ya yi alkawarin zai saka wuta a cikin al'amarin, ko wutar ta zama a duniya ko kuma wutar ta zamanto a lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗin cewa duk waɗanda suka ƙetare suka koma suka ci gaba da wannan, waɗannan su ne ‘yan wuta kuma suna madawwama a cikinta.
Abu na 22, Allah Tabaraka wa ta'ala baya karɓan sadaka daga dukiyar da aka haɗa ta da riba, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allah tsarkakekke ne, kuma Allah baya karɓa sai tsarkakekke. Dan haka mai cin riba idan ya tara koya ko mutane nawa ya ciyar, Allah baya karɓa, ba zai karɓi wannan sadaka ɗin ba. Abu na 23 shine Allah baya karɓan addu'ar mutumin da yake ta'ammuli da riba, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da wani mutum mai tafiya, mai tsawaita tafiya, wanda yake ɗaga hannunsa yana ta roƙon Allah, ya ci haram, ya yi guzuri da haram, ya tattara haram. Allah ya ce, annabi ya ce, ta ina za a amsa masa? Abu na 24 shine cin riba yana sabbaba ƙeƙasar zuciya, kuma yana shigar da tsatsa a cikin zuciyar ɗan adam, kamar yadda Alƙur'ani ya ambata yana cewa ba haka ba, ai yayi tsatsa ne a cikin zukatansu abin da suka zamanto suna aikatawa na munanan ayyuka na cin riba. Saboda haka wani dan ya saba da cin riba, ko an gaya masa Allah, wato ba zai waiwaya ba, kuma duk abin da aka gaya masa saboda tsatsar da ta rufe zuciyarsa cikin wannan abin da yake aikatawa. Abu na 25 shine cin riba yana kasancewa sababi ne na haramtawa mutane tsarkakan abubuwa wanda suke amfani da su a cikin rayuwa. Allah zai haramta, zai ɗebe su a bayan ƙasa. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa saboda zalunci daga Yahudawa muka haramta musu tsarkakan abubuwa, dukkan abubuwan da suke da tsarki sai muka haramta musu. Don haka al'umma idan tana cin riba, Allah zai dubi tsarkakan abubuwa irin ‘ya'yan itatuwa, irin waɗanda suka shafi abubuwan da suke amfanar ɗan adam, Allah duk sai ya kwashe su a bayan ƙasa saboda munanan ayyuka da suke aikatawa. Abu na 26 shine cin riba zalunci ne, kuma zalunci duhu ne ranar tashin alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi yana cewa kada fa ku yi tsammanin shi Allah ya rabkana daga abin da azzalumai suke aikatawa, inama kawai na musu jinkiri ne ranar da idanuwansu zai fito ƙwalo-ƙwalo saboda ganin azabar da aka yi a tashin alkiyama, zuciyarsu za ta sare, ba sa iya ɗaga kai su kalli Allah Tabaraka wa ta'ala don kunyar da suke ciki. Abu na 27 shine cin riba yana sha makance tsakanin ɗan adam da kuma tsakanin ƙofofin alhairai a mafi rinjayen al'amuran rayuwa, domin baya iya ba da bashi sai da ruwa, kuma baya iya kallon mai tsanani ya sauƙaƙa masa, kuma baya iya wato yaye baƙin cikin wani mai baƙin ciki idan ya zo masa, saboda buƙatarsa kawai shine yaya za a iya samu wannan dukiya ta riba. Abu na 28 shine riba wato tana kashe tausayin ɗan adam. Idan ɗan adam yana cin riba, yana ta'ammuli da riba, to babu shakka ba zai yi tausayi ba. Yadda kaga zaki ke farautar dabba a daji, to haka ɗan adam zai dinka ribatan talakawa, yana farautar su duk yadda za a yi su sha wahala, ya su kawo masa kuɗi, shi dai ba buƙatar tausayi yake da ita ba. Cin riba yana sa wannan zuciya ta ƙeƙashe, ya zamanto cewa ya kashe maka duk wani tausayi na rahama da rangwame. Gashi kuma manzo Allah yana cewa ba a cire rahama a cikin zuciyar mutum sai taɓaɓɓe. Ya sake faɗi yana cewa Allah baya tausayin wanda baya tausayin mutane. Ya sake faɗi yana cewa masu tausayin mutane Allah da yake sama yana tausayin su, shine mai rahama. Ku ji tausayin waɗanda suke ƙasa da ku, wanda ke sama da ku sai ya ji tausayin ku. Abu na 29, riba tana sabbaba gaba da ƙiyayya a tsakanin ɗaiɗaikun al'umma da kuma gungun mutane, sannan tana haddasar da yanke juna da tayar da fitina a tsakanin al'umma. Abu na 30 shine riba tana jan mutane zuwa shiga ruɗu da sauran wasu al'amura da ɓacewar hankali da rasa ina za a yi a fita daga abin da aka shiga na musifa, kamar yadda yake faruwa yanzu a wannan ƙasa, natijar sakamakon cutaswar riba, har shugabanci bai san inda yake yi ba, har waɗanda ake shugabanta ba a san ina za a yi a fita daga cikin wannan musifa da ake ciki ba, domin kullum abin da ake shi ne rungumo basussuka na ruwa sun yi fata-fata da ƙasar, sun yi fata-fata da hankulan mutane, sun yi fata-fata da hankulan shugabanni, sun yi fata-fata da hankulan talakawa. Don haka gaba ɗaya an rasa ma mafita, kowa sai dai ya ta surutunsa kawai. Na 31 shine tana kashe wato taimako a tsakani, ta lalatar da ruhin ɗan adam, wato ita ce riba. Abu na 32 shine tana shuka gaba da ƙiyayya a tsakanin ƴan uwa, a tsakanin masu ta'ammuli da ribar a ɗaiɗaikun al'umma da kuma gungun mutane. Sannan kuma tana tozartar da rusar da wato abin da ya shafi tattalin arzikin al'umma. Abu na 33 Wato shine tana hana amsa addu'a. Abu na 34 ko na biyar shine tana cire albarka a cikin gidaje, kuma tana cire albarka a cikin dukiyar mutane, kuma tana cire albarka a cikin kasuwancin al'umma, tana cire albarka hatta a cikin tsirrai waɗanda mutane suke shukawa. Abu na 36 shine toshe ƙofar wato haɗuwar kan al'umma, tana wargazar da wato tsakanin haɗuwar al'umma, khususan ƙasa da ƙasa. Idan al'amura ya kai na irin waɗannan al'amura, to sai ta toshe dukkan wata ƙofa yadda za a samu haɗin kai ko fahimtar juna. Abu na 37 shine tana shukar da wato tashin tashina a tsakanin mawadata da kuma tsakanin waɗanda suke masu mulki, saboda masu mulki wala Allah buƙatar su su zuba wa mutane ruwan, sa'annan kuma mawadata a samu tashin tashina a tsakani. Sa'annan abu na 38 shine tana ƙara masu zaman banza a cikin ƙasa, ba ta samar da ayyuka, sai dai ta toshe ƙofofin samar da ayyuka. Na haka bayi za su zamanto babu ayyuka, kuma zai zamanto cewa za a rinka cin haƙoƙin bayi, ba za a rinka biyan su haƙoƙinsu yadda ya kamata ba. Abu na 39 shine tana ɗaukaka farashi, ya zamanto kaya ya yi tsada a cikin ƙasa, kowa sai ya koka saboda tsabar riba. Ya ishe mu, ya ku bayin Allah, cikin waɗannan abubuwa da aka ƙirga, mutum ya sani cewa haramcin riba fa ba ƙaramar musifa bace, kuma ba ƙaramar bala'i ba ne, wadda take ɓatar da al'umma kuma take rasar da amfani a cikin al'umma, wanda duk abin da kake gani kana samu, to babu shakka cutarwar riba ta fi ƙarfin wannan. Allah kaɗai nake roƙo ni da sauran dukkan musulmai, wato afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yafiyarsa a cikin duniya da kuma lahira. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama. Allah, ka yi salati, ka yi tsira a bisa manzanka sallallahu alaihi wa sallama, tare da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa. Ka yi rahama ga wato khalifofinsa Abubakar da kuma Umar da Usman da Ali da kuma sauran dukkan sahabbai gaba ɗaya da dukkan waɗanda suka bi su da kyautatawa. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka kiyaye musulmai daga sharri da kuma aikin zunubai. Allah ka kiyaye al'ummar musulmai daga sharri, daga fitina. Allah ka kiyaye musulmai daga dukkan wani sharri da kuma ayyukan zunubai. Allah ka haɗa tsakanin kalmominsu. Allah ka sa safunsu ya zama abu ɗaya. Allah ka daidaita tsakaninsu, ka haɗa kansu. Allah ka yaye musu baƙin ciki. Allah ka yaye musu takaici. Allah ka yaye musu dukkan wata fitina. Allah ka taimake su akan abokan gabansu kuma abokan gabanka. Allah ka taimake su akan abokan gabansu da kuma abokan gabanka. Allah ka taimake su, ya Allah. Allah ka jibintar wa musulmai zaɓaɓɓen wato shugaba na alheri. Allah ka jibintar da mai alheri akan musulmai ya zama shugaba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka jibintar da waɗanda suke zaɓaɓɓunka akan al'umma, mutanen imani da tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, mutanen imani da tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Ya mai rahama, ya mai tausayi, ya mafi rangwame, ya rayayye, ya tsayayye, ya dawwamamme, ka kiyaye amincinmu ya Allah da muke ciki da amincin musulmai. Ka kiyaye amincin da muke ciki da kuma amincin musulmai. Allah ka kiyaye mana amincinmu da zaman lafiyarmu da tabbatuwarmu ya Allah, da wadatarmu, ya kai mabuwayi da ɗaukaka ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga dukkan tashin farashin kaya da dukkan wato annoba da dukkan wasu abubuwa da girgizar ƙasa da fitintunu iri daban-daban da kuma mummunar fitina ya Allah, wanda ta bayyana da wacce ta buya. Allah kai gafara ga musulmai maza da kuma musulmai mata. Allah kai gafara ga musulmai maza da musulmai mata. Allah kai gafara ga musulmai maza da musulmai mata, rayayyu da matattu daga cikin su ya Allah. Ya Allah, ka ba mu abu mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu abu mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Allah ka sanya waɗanda suke jagoranci su yi aiki cikin abin da kai kake so da yardarka ya Allah. Ubangiji, kai riko da kwakwalensu zuwa ga bin Allah da tsoronka ya Allah. Allah ka sanya tausayi a cikin zukatansu ya Allah. Ka sanya ayyukansu cikin yardarka ya Allah. Ubangiji, ka sanya ayyukansu cikin yardarka ya Allah. Allah ka yi musu muwafaqa, dukkan masu jibintan shugabancin al'amuran musulmi, zuwa ga hidima wannan addini da kuma al'umma da kyautattuwar ƙasa. Ya Allah, ka yi wa musulmai rahama. Ya Allah, ka tsare su daga dukkan wata fitina. Ya Ubangijin talikai, ka sanya musu mafita daga kuncin da suke ciki ya Allah. Ubangiji, ka tanada a gare su cikin al'amarin su shiriya. Allah, ka tanada shiriya a cikin al'amarin su ya Allah. Ubangiji, ka tanadar da shiriya a cikin al'amarin su ya Allah, Ubangiji ka ji tausayi mu ya Allah, ya rayayye, ya dawwamamme, ya tsayayye, ya ma'abocin ɗaukaka da karamci. Allah kiyaye musulmai a cikin ƙasar Falastinu. Allah ka kiyaye musulmai cikin ƙasar Falastinu. Allah ka kiyaye musulmai cikin ƙasar Falastinu ya Allah. Ya Allah ka kiyaye mu. Ya Allah ka kiyaye musulmai. Ya Allah ka haɗa kalmomin su guri ɗaya. Ya Allah ka daidaita safun su ya Allah. Ya Allah ka tabbatar musu da abin da suke so suke ƙauna suka roƙe ka ya ma'abocin ɗaukaka da girma. Ya ku bayin Allah, muna roƙon Allah ya ba mu rabo mai kyau a duniya, ya kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ya kuma tseratar da mu wato daga azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.